Yasa kar ka yadda a matsayinka na musulmi ka bar ƙofar da za a ce babu wani abu na alkhairi da kake yi. Dan in har baka samar da alkhairi ba, to tabbas shedan zai baka aiki. Idan baka mai da hankali wajen zikirin Allah ba, to shedan zai baka ambatan wasu a madadin Allah. Ko kuwa akwai wanda kullun zikirin su yan siyasa ne. Ko ba gaba? Da safe da rana kullun sai wani sai wani, zikirin su kenan. Wani zikirin shi a zo a siya. Bai da wata zikiri sama da wannan. To in dai har baka yi na Allah, wai shine abin da Bahaushe ke cewa wai idan ka ki sharan masallaci, da bilalaji za ka yi sharan kasuwa ko na gidan giya. Tun warka za mu kanka abin da za ka yi na alheri, amma da garan ka bar gaba, to shi dan zai baka aiki. In baka yi zikirin Allah ba, za ka yi wa zikirin wasu ƙarti wanda ba za su amfana ma komai ba. To shi yasa yake cewa duk mutumin da ya ƙi zikirin Allah, to Allah ya ce shi dan zai zama ƙarinansa. Idan ka ji karatun Alkur'ani, to tabbas kaɗe-kaɗe zai maye gurbin wa karatun Alkur'ani. In ka ƙi zaman masallaci ka saurari karatu, to tabbas majalisa ta banza da hofi ta surutu da gulman mutane, to zai karɓe ka. Tunda dai baka zaɓi wannan ba, to zai baka wancan. Haka ne? In ka ƙi zuwa masallaci ga zalla, to gida akwai TV, shi kuma ya karɓa wajen. Haka ne? Shikenan haka dama tsakanin shi ɗan ƙarini na abin da ya shafi alkhairi da sharri, annabi ya ce kowannen mu yana da ƙarini. Ba wai ƙarinin, a'a, kowannen mu sai in an samu ƙari, ƙaruwa suke. Amma dama kowa yana halittar shi da ƙarini. Ni ina da shi, kai kana da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hanni ma ina da shi. Ya ce amma ni nawa ya musulunta, baya umarni na da komai sai alkhairi. Kai ma yi ƙoƙari na kai musulunta. Da kanka za ka gane naka musulmi ne ko ba musulmi ne. Idan ka ga baka zuwa jami'i, to billahi lazi naka ba musulmi ba ne. Baka karatu Qur'ani, to naka an samu matsala. Kai ƙoƙari ka musuluntar da shi. Idan baka musuluntar da shi ba, to sai ya karo sauran karinan su zo su dabaibaye ka, su hana kaiwa bin Allah. Eh, in za ka yi sadaka, ya ce a'a, kakkai. Idan ka ce sai ka yi, zai ce to ba da kaɗan. Can ka sa hannu a aljihu kana so ka ba da sadaka, da ka taɓo 1000 sai ce ba shi ba. 500 sai ce a ina. Da ka je kan 200 sai ce a naira 100, ya ce a'a. 50 ya ce a'a, ga wata naira 20 can ita za ka bayar. Wallahi ba za ka zai da kai wannan abu. To mugun ƙari ne kenan. Ko kuma ya ɗauko wasu matsaloli ya ce ai kana da kaza da baka yi ba, kana da kaza, ya zai kai kyauta bayan ga matsaloli nan da yawa baka gama magance su ba, ko ba za su gama magantuwa ba. To ƙarini kenan. To idan mutum ya ƙi bautan Allah, to sai shaidan ya sa mishi wani abin da zai yi a madadin bautan Allah. Kowace irin abu ne ka tsaya ka gani a rayuwanka, in alkhairi ne, da zaran ka bar shi, to za ga sharri ne zai mai gurbin wajen. Idan ka daina sadaka, me zai mai gurbin wajen? Rowa. Ka daina kyauta, sai rowa ya maiwa. Duka za ga ai bibbiyu ne. In an ce kyauta sai a ce me? In an ce kwaɗayi sai a ce ba. To haka abin yake. Da zaran mutum ya daina sauraron Kur'ani, to sai kiɗa. Haka ne? Haka abin yake. To duka abubuwan za ka same su bibbiyu ne. Da zaran ka bar wannan, to wannan zai shigo. To in wannan ya shigo, wannan sai ya gudu. To haka za mutum zai ta fama a rayuwarsa. Annabi ya ce amma ni nawa kam ya musulunta, umarni ke min da aikin alkhairi. Akwai mala'iku su ma da suke taimako, sannan akwai wannan ƙarinan shedanu wanda suna nan suna bin mutum ko da yaushe. Unzur mala ya ce qauluhu, inda Allah ya ce wa man ya'ashu an zikir Rahman ko nuqayyid lahu shaytanan haza uqubatun lahum. Allah ya ce wanda ita ce uquba ga wanda ya ƙi bin Allah, sai Allah ya bashi sheda. Shi fa Allah kamun shi yana da yawa in ka ƙi bin sa. Kamun sa yana da yawa idan kawa ka ƙi bin sa. Wani yana tunanin in Allah ya tashi kama shi kawai yadda yake kama kowa haka yake. A kowa yana da inda yake kama shi. Idan Allah ya ga dama, idan ka ƙi bin sa, sai ya tsawaita rayuwanka. Ka ga wulakanci. Za ka ga abin da kake so ka yi ɗin wanda yake saban Allah da ya kawar da kai daga Ubangiji, yanzu gashi ba za ka iya yi ba. To wannan ɗin ma uquba ce. Kun gane? Yanzu akwai wata taɓa kira na. Da ta kira ni sai take cewa Da Allah mala, akwai wata kadiya da ya faru, nake so da Allah a taimaka mu. Nace me ya faru? Tace mahaifina ne. Allah ya jarabce shi da mugun cin bashi. Sannan gashi bayan ga cin bashi, sannan kuma gashi ma'aikaci ne, amma duk da haka yanzu ya yi ritaya kuma ya ma tsufa, amma bai daina wannan abu. Ya ce mala yana samun kuɗi, amma wallahi ina, amma duk da samun kuɗin shi ba zai daina cin bashi ba. Da ce amma dai me ke tafiyar da wannan kuɗin da yake samu, kuma in ya ci bashi me yake da shi? Ta ce da farko dai yana neman mata, na biyu kuma yana caca. Ta ce amma neman matan yanzu baya iya yi saboda ya tsufa, yanzu yana ganin matan ba zai iya yi ba. Ya ga ba sai Allah ya bari ka tsufa, kana gani din ba za ka iya ba wallahi. Wannan kaɗai uquba ne. Duk wani abin da ya hana ka bin Allah, Allah ya ga dama sai ya tsawaita ranka. Kaga gashi ana yi amma yanzu ba za ka iya ba. To yanzu Allah ya ga dama ya wulaƙanta ka kenan, sai mai da kai ila arzalil umuri, kana kallo ba za ka iya yi ba. Ko kuma idan ma dukiya ce ka tara ta haram, sai Allah ya bari dukiyar ta tare ya tsawaita ranka. Ga dukiyar kana kallo amma ba za ka iya ci ba. Ko ba haka ba? Ba zai ciwu ba. Ya tsawaita rayuwar ko kuma ya jiho maka ciwo. Ga dukiyar kana kallo kuma ba zai magance ciwon ba. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makani amma wa ma huwa bimayyit. Duk mutuwa zai zo mishi amma ba zai mutu ba. Duk alamun mutuwa da wasu abubuwa da za su sa ya mutu amma ba zai mutu ba. To sai ya zama ukuba ne gare ka saboda ka ƙi barin Allah. Sai Allah ya bakka ƙarshen rayuwanka ka ga wannan abin kana ji kana gani. In mulki ne ma haka za ka ga ana yi. In dukiya ce haka, in mata ne ma duk suka ba shine Allah ce ya ayyuhal insanu ko ma garraka bi rabbikal karim, ko me ya ruɗe ka dangane da barin Ubangijinka, allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Me ya ruɗe ka dangane da barin Allahnka? Wannan abin ne to ka jira wannan abin zai zo, amma kuma zai zo yanzu a lokacin da ba zai ba amfani ba. Kana ji kana gani sai dai ka haƙura wallahi. To yanzu ka duba ga ina wannan amfanin. Da yana da ƙarfin da zai iya neman mata, amma yanzu fa, yanzu yana ji yana gani, ko macen aka kawo mishi sai dai ya kalle ta kawai, ba zai taɓa iya wa sarrafa ta ba. Wannan kaɗai ma ukuba ne. Gashi a ran shi yana so amma kuma ba zai iya ba, ba zai iya yin komai ba. Allah ya kiyaye, Allah ya raba mu da irin wannan rayuwa. Fa huwa lahu qarin. Okay, an manta ba caji. Fa huwa lahu qarin, ya zama qarini gare shi. Ko wa innahum ay ash-shaytanu, shaytan din la yasuddunahum anis sabili, yana kange su daga hanyar Allah. Wa yahsabuna annahum muhtadun, suna tsammanin suna kan gaskiya. Ay yahsabu al-ittiba'u, yahsabu al-atba'u annahum muhtadun, masu bin su suna tsammanin suna kan shirya ne. Falam yanfa'ahum zalika, wannan din ba zai amfane su ba a lahira. Wala uzra lahum fihi, wa babu uzuri kan haka, li'annahum balagatuhum da'awatur rusuli, saboda addu'o sakonnin manzo ya ishe su. Falam yaqbaluha, amma ba su karɓa ba. Manzanni sun zo sun yi wa'azi amma sun ji sun gani, amma suka ce ba za su karɓa ba. Me dalili? Saboda wayanda suka faɗa musu yan ƙungiya kaza ne. Haka tunda yan ƙungiya kaza ne, ko gaskiya ne ba masu. Haka za su je lahira kuma ba hujja bace. Tunda har sako ya zo musu, to Allah ya riga ya yanke hanzarin mai hanzari. In dai har ka bari aka zo aka ce maka ga hujja, aka tsaya maka da ita, sai ka ce ba za ka karɓa ba, to an riga an yanke maka uzuri. In ka mutu, in ka je lahira, to babban abin da zai same ka shine shiga wuta. Amma idan har sako bai zo maka ba, to magana shi ne magana. Yanzu iyayenmu da suka mutu, akwai wanda sakonnin sunna bai zo musu ba, haka suka mutu akan gargajiya. A ko kuma ya zo musu amma a baibai, tunda ka san za a izala da ta zo farko farko da zafi zafi ta zo. To kaga kuma idan ka zo abu da zafi ba ganewa yake ba, to zai zo maka ne a baibai. To wannan abin da ya zo musu a baibai, su da suka same ta a irin wannan yanayi, to in sun je lahira mai yawa Allah ya dube su akan wannan matakin da suke, sai ya ce to ya yafe musu. Da amma kar ku manta akwai ikhtibari a lahira, mun sha kawo wannan, wanda sako bai zo musu. Mun faɗa mun ce akwai wa'inda kurame ne su, tunda ake wa'azi ba san me ake faɗa ba. Banda na zamanin nan da yanzu hujja ya zo musu, ta yanzu akwai yaran wa kurame.
Akwai wa'inda ikhtiladi ya same su, tsofaffi ne tukub. Lokacin da shiriyar ta zo, kafin ta zo suna da hankalinsu, amma lokacin da shiriyar ta zo sun samu ruɗin tsufa. Akwai su da yawa. Za a gansu wasu daga cikinsu kiristoci ne, wasu daga cikinsu a'a ba kiristoci ba ne, wasu suna nan cikin musuluncin amma ba su fahimci hakikanin musuluncin ba. Duk wani jawabi da za ka yi ba sa ganewa. To irin wannan da ikhtiladi ya same su ba gane abu suke yi ba, za su zo ranar lahira gaban Ubangiji. Allah duk zai zo da su, da wanda ma bai ma taɓa jin labari ba har aka gama. Akwai su har yanzu wanda suna nan cikin daji ba su taɓa jin labarin musulunci ba. Kaka yi zamanin babu su, suna nan hatta a Abujan nan, ka je ka bincika za ka samu akwai su. Nan Karmo an taɓa kira na an gaya mun nan ko Karmo ne ko ina ne, wani gari nan kusa kusa, wani ya kira ne ya turo min bidiyon da suka shiga wajen, ya ce suka ce su tun da suke rayuwa ba wani malami da ya taɓa zuwa musu wa'azi. Amma kuma suna musulunci fa, amma musuluncin a yadda suka fahimce shi ba a yadda yake ba, amma ba a zuwa musu ana musu wa'azi. Da haka yanzu aka samu wani malami ji sanadiyyar ma da yasa aka fara zuwa, aka fara mutum ɗaya fara zuwa musu wa'azi shine da wani ɗin ya je garin zama ya kai shi wajen, wani zama ya kai shi wajen, to sai ya fahimci garin ba a wa'azi, ba wani abu da yake existing na addini. Amma dai ga mutane dai musulmai, amma babu wani abin da yake existing na addini. To daga nan ne sai fara tattauna da sarkin garin, dagacin garin, sai yake gaya masa gashi gashi gashi. To sai aka zo aka gaito wani ɗaya daga cikin matasanmu, ana ce mishi Malam Usman Albayan, ya je can ya musu wa'azi. To shi ma daga tun da ya je so ɗaya ban san kowa ƙara komawa ba. Wasu harkan dawa aka rage. To irin wayannan idan haka suke, to dukkan su za a tattaro su a kasu gaban Allah, da kurman da ya ce baya ji, da wanda ya sami ikhtilaki tsoho ko, da kuma menene wasu ma suna kawo har da yaran da ba su balaga ba. To ya zo da su gaban Allah. Amma duk da yaran ba su balaga akwai akwal na malamai da hadisai, wannan ka koma littafai Ibn Kasir za ga jawabi. Za su zo gaban Allah, sai Allah ya ce kowa ya ba da hujjan shi kan cewa sako bai zo masa ba. Kurma ya ce shi ba tunda ake wazi ba taɓa jin me aka faɗa ba. Aka shi koyi rayuwa yake ta yi. Sai ya ce hujjan ka kenan, zai ci shi hujjan shi kenan. Mai iktiladi sai ce shi ya tsufa lokacin bai da fahimtar abubuwa. Da haka da abin da aka zo da shi bai gane. Haka nan wanda yake cikin daji sako bai zo masa ba, shi ma sai ce shi tunda ake wa'azi ba wanda ya taba zuwa ya musu wa'azi. Suna nan da yawa mala. To irin wannan sun zo gaban Allah sai Allah ya ce to mun ji uzurinku, amma a yanzu zan muku jarabawa. Idan kun ci wannan jarabawan sai ku ci. Amma ba za a gaya musu me za musu na jarabawan ba. Suna tsaye kawai sai su ga kawai an buɗe wuta ta jahannama haka. Sai Allah ya ce kowa ya je fada. Dukkansu kowa ya je fada. Wasu sai su kama hanyar su tafi tunda Allah ne azza wa jalla ya umarni, to ba a saba mu umarnin Allah. Sai su kama hanya su tafi. Wasu kuma sai su tirje su ce Allah baka ji hujjan mu ba ne? Ai mun gaya maka cewa muna da dalili. Hujjan mu bai karɓu ba ne? Ba adalci ba ne a ce mu je mu shiga wuta. Tunda gashi mun kawo dalili. Kage yanzu wannan suna jayayya da wa? Su kuma wancan da suka tafi, to an suranta musu wutan ne a matsayin wuta, amma ba wuta bace. In sun tafi sun shiga ba wuta bace. Ƙofar aljanna ce, amma sai aka suranta ta da surar wuta. Wanda ya tafi ya bi umarni to ya tsira. Sauran da suka ƙi bin umarni sai Allah ya ce musu awo, yanzu a nan ma ni ne nake cewa ku mun biyayya kun ƙi, to ina ga ina turo ɗan sako. Ko kuwa shi Allah ne da kanshi yake cewa a mai biyayya. Ga su ga Allah yana cewa su mishi biyayya. To da abin ba Allah ba ne ma, to rashin biyayyan ma sai yafi tsanani.